Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar za a ji cewa fadar gwamnatin Amurka ta ce wakilin musamman na shugaba Trump da sirikinsa za su je Pakistan a yau Asabar ɗin domin ƙarin tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin Iran. Argentina ta ce a shirye take ta sake buɗe tattauna da Birtaniya a kan tsibirin Falkland ɗin nan da take kira Malvinas, wanda suka yi rikici ko yaƙi a shekarun baya gwamman shekaru. A kwanakin nan ne ɗan majalisar dattawan Najeriya Abdul Ningi ya gabatar da ƙudirin neman dakatar da harkokin siyasa a wasu jihohin arewacin Najeriya takwas saboda matsalar tsaro. To ko me yasa ya buƙaci hakan?
Harkokin siyasa ya ɗauke mana mu 'yan siyasa hankali. Mutane muke mulka, kuma mutanen muna mulkansu suna mutuwa, jami'an tsaro suna mutuwa. Sai na ga kan cewa ba a wani damuwa. To idan aka ce to a tsaye da maganar komai a dawo maganar security.
To za a ji yadda hukumomin sojin Najeriya suka fara yi wa jami'ansu da ake zargi da yunkurin juyin mulki shari'a, amma ba a bainar jama'a ba. Sannan masana tattalin arzikin man fetur sun ce za a ɗauki dogon lokaci kafin a zo zamanin da za a daina amfani da man fetur ɗin a duniya, duk kuwa da fasahar makamashi da ake ta ƙara samu a yanzu.
Duk duniya ba inda zaka je ba a buƙatan man fetur. Idan kana so ka ci abinci, sai da ɗanyen man fetur. In za ka sha magani baka lafiya, chemicals da ake amfani da su daga ɗanyen man fetur ne.
To za a ji ƙarin bayani a filin Gane Mini Hanya. Ni ne Muhammad Annur Muhammad zan gabatar da shirin. Bari mu fara da labaran duniya. Fadar gwamnatin Amurka White House ta ce wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da sirikinsa Jared Kushner za su je Pakistan a yau Asabar ɗin domin ƙarin tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin Iran. Tuni dai tawaga Iran ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajenta Abbas Araghchi ta isa babban birnin Pakistan ɗin Islamabad. Sai dai kuma ma'aikatar wajen Iran ɗin ta ce ba wata tattauna ta gaba da gaba da aka shirya, illa dai za a miƙa saƙonni ne ta hannun masu shiga tsakani na Pakistan.
What compromise, if any, Iran might be prepared to offer is
Wakilin BBC ya ce wani sassauci Iran za ta gabatar in har akwai shi ba a sani ba karara. Shugaba Trump dai ya ce ba gaggawa yake ba a cimma yarjejeniya. Yarjejeniyar ta yanzu dai ta biyo bayan matakin da Trump ya ɗauka ne na tsawaita wa'adin dakatar da buɗe wutar da aka yi har sai abin da hali ya yi, a bisa buƙatar Pakistan, domin Iran ta zo da abin da aka bayyana a matsayin shawara ko matsayi na bai ɗaya. Argentina ta ce a shirye take ta sake buɗe tattaunawa da Birtaniya a kan tsibiran Falkland da take kira Malvinas. Ta bayyana hakan ne kuwa bayan rahotannin da ke cewa mai yiwuwa Amurka ta sauya matsayinta a kan yankin mallakin Birtaniya. Matakin na Amurka dai an ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake yadawa a ma'aikatar tsaron Amurkar Pentagon a matsayin martani ko ramuwar gayya ta Amurka akan ƙawayen da suka kware mata baya ko kuma suka ƙi taimaka mata a yaƙi da Iran.
The islands are surrounded by significant oil fields.
Wakiliyar BBC ta ce tsibiran na kewaye da rijiyoyin mai da dama. Fadar gwamnatin Birtaniya ta ce 'yancin kan tsibirin na ƙarƙashinta. Tsawon shekara kusan 200 dai Argentina na ja da Birtaniya a kan mallakar yankin, abin da har yanzu wato abin da ya kai su ga gwabza yaƙi a shekarar 1982 inda Birtaniya ta mamaye shi. A jiya Juma'a shugaba Javier Milei na Argentina, wanda ke ɗasawa da Donald Trump, ya sanya a shafin sada zumunta cewa tsibiran na Argentina ne kuma za su ci gaba da zama haka a kodayaushe. Birtaniya dai ta ce ba wata tantama ko ba ja akan 'yancin kan tsibirin na Falkland da ke mallakinta. A yau Asabar Falasɗinawa na kaɗa ƙuri'a a zaɓen birane a faɗin yankin gaɓar yamma da Isra'ila ta mamaye. Ana zaɓen ne yayin da Falasɗinawa ke cikin yanayi na tashin hankali da Yahuda 'yan wuri zauna ke kai musu hare-hare da kuma matsalar tattalin arziki. Kasancewar Isra'ila ta riƙe yawancin harajin da take karɓa a madadin hukumar Falasɗinawa. A Gaza, mazauna yankin ɗaya ne kawai, Deir al-Balah, za su yi zaɓen a karan farko tun bayan da Hamas ta ci zaɓe shekara 20 da ta wuce. An zaɓi birnin ne a matsayin wato saboda wanda gine-ginensa da yawa ba su lalace ba kamar sauran biranen na Gaza, kuma kaɗan ne daga cikin mazaunansa suka yi gudun hijira. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an Falasɗina sun ce dakarun Isra'ila sun kashe aƙalla mutum 12 a Gaza a jiya Juma'a, ciki har da 'yan sanda da dama, a wani hari da Isra'ila ta kai akan motocin 'yan sanda a birnin da kuma Khan Yunis.
Rahotanni sun ce an kuma kashe wata mata da ɗanta lokacin da wani makamin atilare na Isra'ila ya faɗa kan wani gidan jama'a a arewacin Gaza. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna harin mayaƙan Hamas ne a Gaza, amma kuma ba su ce komai ba akan sauran hare-haren. Ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke wato ta da Hamas ke gudanarwa ta ce Isra'ila ta kashe aƙalla mutum 800 a Gaza tun bayan ayyana dakatar da buɗe wuta a watan Oktoba na shekarar da ta wuce. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da alƙalman da ma'aikatar lafiyar ke fitarwa. Jami'ai a Siriya sun ce an kama babban wanda ake zargi da aikata ɗaya daga cikin laifuka mafiya muni na hallaka jama'a a yaƙin basasar ƙasar. Ana neman Amjad Yusuf ne ruwa a jallo a kan kisan farar hula da dama a shekara ta 2013 a gundumar Tadamon ta Damascus.
Today, at the site of the massacre, roses were scattered on the ground.
Wakiliyar BBC ta ce yau a wajen da aka aikata kisan kiyashin duk an warwatsa furanni a ƙasa yayin da ake kiran da a rataye Yusuf a bainar jama'a. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce jami'an sojin Siriya sanye da kayan sarki da kuma mayaƙan wata ƙungiyar 'yan bindiga da ke goyon bayan shugaban ƙasa a lokacin Bashar al-Assad sun kashe aƙalla mutum 41 a rana ɗaya kawai. Kisan wato na kisan ya ɗau hankalin duniya dai bayan da wani hoton bidiyo mai tayar da hankali wanda ɗaya daga cikin waɗanda suka aikata laifin ya ɗauka ya bayyana shekara 9 da ta wuce. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, fadar gwamnatin Amurka White House ta ce wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da sirikinsa Jared Kushner za su je Pakistan a yau Asabar domin ƙarin tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin Iran. Tuni dai tawagar Iran ɗin ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajenta Abbas Araghchi ta isa babban birnin Pakistan ɗin Islamabad. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump na tunkarar tattaunawar da za su yi da Iran cikin taka tsantsan ta hanyar ƙin tura mataimakin shugaban ƙasar J.D. Vance kamar yadda suka yi a makonni 2 da suka gabata, kamar da yadda sakatariyar laɗa labaran White House ɗin ta bayyana. Wannan tattaunawa dai ta biyo bayan matakin shugaba Trump na tsawaita wa'adin tsagaita wuta nan take bayan da Pakistan ta nemi da a sake baiwa Iran damar gabatar da buƙatar yarjejeniya da dukkan ɓangarorin za su samu fahimta a kansu. Tun bayan nan ne dai al'amura suka sake taɓarɓarewa kan mashigar Hormuz, inda dukkan ɓangarorin ya kallon matakin da ɗayansu ya ɗauka a matsayin karyar yarjejeniyar tsagaita wutar. Ba wai iya batun mashigar Hormuz ba ne kaɗai batun da ake takaddama a kai tsakanin Amurka da Iran ba, da sai dai ƙasashen biyu sun gaza fahimtar juna kan batun nukiliyar Iran da ƙungiyoyin da take baiwa makamai a yankin. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce babu wani shiri na yin wata tattaunawa da Amurka ta gaba da gaba, sai dai za a ringa musayar bayanai ne ta jami'an Pakistan da ke tsakani. Fadar White House ɗin kuma ta ce JD Vance zai kasance a cikin shirin kota kwana don zuwa Pakistan idan aka samu ci gaba a tattaunawar. Sai dai ba a bayar da wani ƙarin bayani kan buƙatun da Iran ta shirya gabatarwa a yayin tattaunawar ta Islamabad ba.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda ɗan majalisar dattawan ƙasar mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya Abdul Ningi Ahmed Ningi ya yi ƙarin haske kan ƙudurin da ya gabatar gaban majalisar wanda ya nemi a dakatar da ayyukan siyasa a jihohin arewacin Najeriya takwas saboda matsalar tsaro. A hirarsa da BBC, Sanata Ningi ya ce bai kamata 'yan siyasa su manta da halin da mutanen da suke wakilta suke ciki ba, su mayar da hankali kan neman zaɓe da al'amuransu na siyasa. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Muhammad Buhari Fage, sai da ya fara ne da batun ainihin ƙudurin.
Na taso da wannan ƙudurin ne saboda ya zama matashiya ga 'yan Najeriya su zo a yi wannan maganar. Ba na yi wannan maganar don watakila shi ne mafita ba, amma na yi imani kan cewa harkokin siyasa ya ɗauke mana mu 'yan siyasa hankali. To kuma mutane muke mulka, kuma mutanen muna mulkansu suna mutuwa, jami'an tsaro suna mutuwa, kuma sai na ga kan cewa ba a wani damuwa. To idan aka ce to a tsaye da maganar komai a dawo maganar security, musamman a tsaye da maganar siyasa. To ina jin ra'ayin 'yan Najeriya musamman 'yan Arewa sukan ce to ita ce wannan mafita. Domin ba wani amfanin yin gwamnati in gwamnati ba ta kare ma ranka da dukiyoyinka ba. Dalilin da yasa ake yin gwamnati kenan.
Mecece illar wannan yanayi da ake ciki har ka kawo wannan shawara?
Na imani in ba magance wannan matsala ba za a zo a yi zaɓe akan wannan matsalar. To ina tabbacin kan cewa za a yi rubutu ne a ce wasu sun ci zaɓe saboda ba za a je wurin su a yi zaɓe ba saboda matsalar tsaro.
Ya kuma zaka tuna ba ma yi wa mutane adalci, kuma na ce ba ma yi wa haddani kenan. Muna shiga lungunan nan muna yin campaign, muna yi wasu alƙawura da yawa, musamman babban alƙawarin da muke yi na ba da tsaro. To me yasa mun ci zaɓen ba za mu iya ba da tsaron ba? Me yasa kuma za mu iya komawa wurin waɗannan mutanen, kuma su mutanen da muka musu alƙawari su karɓe mu kuma su shiru?
To amma kamar ya majalisa ta kalli wannan ƙuduri?
Majalisa ta kalli wannan ƙuduri da kan cewa to wannan ɗan ningin ya taso da wani abu kenan. Ni abin da nake so abin ya zama kan cewa an fara muhawara akan mafitar Najeriya, musamman Northern Najeriya, daga wannan rikicin rashin tsaro. Shine dai dalili. Kuma da yawa mutane sun kira wani bayan na yi program kan cewa su ma sun yi na'am, sai dai kuma kowanne duk wanda ya kira wani yake ganin akwai wata kuma hanya bayan tawan.
Kamar waɗanne jihohi ne ka so a ce an dakatar da al'amuran nan har sai an ɗan shawo kan wannan matsala?
Na yi maganar jihar Benue, na yi maganar jihar Plateau, na yi maganar jihar Yobe, na yi maganar jihar Borno, na yi maganar jihar Bauchi, na yi maganar jihar Niger, na yi maganar Zamfara, na yi maganar Kebbi, na yi maganar Sokoto. Wannan jihohi ne da wani ɓangare na jihar Kano. Da jihar Kano da jihar Bauchi ba mu san wannan abun ba, amma mu ma yanzu gashi abun ya fara shigowa. Kuma wannan yana da ƙudurarci da inda ake zuwa neman ma'adanai. Abin ya wuce tunanin ɗan adam.
Amma me yasa kamar ba za ka gabatar da ƙuduri kan cewa a yi wani abu akan su ma'adanan nan da suke jawo wannan fitintunu ba kamar inda ka faɗa?
Muna nan muna yin wannan abin da wasu sanatoci har ma da members ɗin house. To abubuwan da na lura da shi shine su wakilai da suka fito daga irin wayannan wurare, mafi yawan jihohin nan da na lissafa 'yan jam'iyyar APC ne. Na farko suna jin tsoron abin da zai je zo daga 'yan ta'adda da suka san su, suka san gidajensu, suka san 'yan uwansu. Na biyu suna jin tsoron abin da zai zo daga wajen jam'iyyarsu kuma da gwamnati mai ci.
Ɗan majalisar dattawan Najeriya Sanata Abdul Ahmed Ningi. To har yanzu dai a Najeriya muke, inda hukumomin sojan ƙasar suka ƙaddamar da kotu ta musamman ta soji domin sauraron ƙarar jami'an sojoji 36 da ake zargi da hannu a yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar. A lamarin da aka kwatanta a matsayin wani aiki na tawaye da gagarumin keta haddin tsaron ƙasa. Sai dai a yanzu ana gudanar da zaman kotun ne dai a babban birnin tarayya Abuja a asirce, wato ba a bayyana jama'a ba. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Zaman kotun ta musamman ta soja yana gudana ne a wani wurin shaƙatawa na rundunar tsaro ta fadar shugaban ƙasa da ke Abuja cikin tsauraran matakan tsaro, inda aka hana manema labarai shiga wurin. Ana yin shari'ar a asirce. Wata sanarwa da hedikwatar tsaron Najeriya ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktanta na yada labarai, Manjo Janar Sama'ila Uba, ta ce za a yi shari'ar ce bisa adalci mafi inganci ba tare da nuna son kai ba, kuma za a bi matakan duk da suka dace cikin taka tsantsan. Kana za a mutunta jami'an sojan da za a yi wa shari'ar. Ana gudanar da shari'ar sojojin da ke kan aiki ne a ita wannan kotu ta musamman ta soja, yayin da a wannan makon aka gurfanar da mutum bakwai waɗanda suka hada da fararen hula da wasu jami'an tsaro masu ritaya da ake zargi da hannu a yunkurin juyin mulkin a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa laifukan cin amanar ƙasa da ta'addanci da sauran laifuka masu nasaba da waɗannan. A cikin watan Oktoban bara ne dai hukumomin sojan Najeriya suka bayar da sanarwar kama jami'an soja 16 bisa abin da da farko aka bayyana da zargin aikata rashin da'a da keta ka'idojin aiki. Sai dai bincike-binciken da aka gudanar daga bisani sun alakanta sojojin da aka damƙe kuma ake tsare da su da zargin yunkurin juyin mulki. Daga nan binciken da aka faɗaɗa ya kai ga zakulo wasu da dama da ake zargi da hannu a kutukutun kitsa yunkurin juyin mulkin waɗanda aka gurfanar a gaban kotun sojan ta musamman.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed kenan da wannan rahoto. To yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 16 a Dambazau da ke Kano, haka kuma yake a Ɗan Banza da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.